Har kullum in na zauna ina tunanin a yanzu iyayena ya dace su ji daɗi da ni, amma Allah da ya fi ni son su ya anshe su. Ba yanda zan yi sai dai in tai musu addu'a ko da yaushe. Kullum salloli biyar ina musu, duk satin Juma'a na Juma'a sai na je wajen su na musu addu'a, na nemi alfarma wajen Ubangiji ya yafe musu zunubansu. Duk wanda ya san mu a bayan fage, muna da abokanai da muke nishaɗi ko da yaushe, wasa da dariya, ba ruwanmu da wani abu. Ko da yaushe muna tare a cikin al'umma da farin ciki. In dai Allah Ubangiji ya waye da mu da safe, farko dai muna fara gaida Ubangiji. Muka gaida Ubangiji sannan zo na yi wanka. Bayan na fito daga wanka already, kafin fito daga wanka akwai breakfast ina, tunda na san training zan tafi. Zan ɗan sha tea haka, ina da in ci ɗan bread slice guda biyu haka, tunda training zan je ba wani abu. Har na fito daga gida in zo in shiga mota in taho fili, in taho wajen aikina har in gama training in koma gida. To a lokacin bana yin komai gaskiya sai na koma gida. Ina dawowa kuma zan yi wanka ne, in ci abinci, in kwanta. To bana fitowa daga gida sai wajen ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 zan fito majalisa in zauna. To alhamdulillah, wannan mu ko da yaushe, dan ni duk inda na je ma, sabida mun riga mun saba. Sometime ko ba training ni alaƙa ta ya gwammace dama sai wajen ƙarfe 4. Barin ma yanzu an riga an yi hutun makaranta, ko da yaushe ana tare a gida. Yanzu haka suna nan suna jira, dan dai ba sa nan shi ya sa ma wani abu. Za mu zauna mu yi wasa da su, mu yi dariya. Mai game yana yi, mu kallo ko wani abu. Don sometime ma ina wannan suka zo suka takura mun, ina son na kalla abu, dole sai na mai da shi cartoon sai in sa musu. In suka gama kuma sai mu ci gaba da abin da muka tsaya. In zan fita kuma zan taho daddy, sai na biya kuɗin a dawo lafiya. In ce in ban biya kuɗi ba, ba za a ce mun a dawo lafiya ba. To ko da yaushe haka muke fama da su. Wallahi ko da yaushe daɗin da nake ba ma ya fisaltuwa wannan abin, saboda ko training na zo na gama, irin na tafi ko da ɓacin rai, da moment ina zuwa ina parking ka ina yin home suna fitowa. To wannan abin za a ga ana ta wannan, suna zuwa wannan muna cafa juna. To duk wani baƙin ciki ya ƙare, za mu shiga mu zauna. Abinci ma ba sa ci sai da ni wani lokaci. To wallahi wannan abin da daga Allah ne, ba abin da za mu ce kuma Allah wannan abu sai godiya, ba ma a nan ba. Duk inda Allah ya sa muka fita muka tafi, to duk irin wannan abubuwan yana faruwa. Ni kaɗai in na zo na zauna abin wani lokacin har kuka nake yi, saboda na san Allah ya duk wani abubuwa da ake wani abu Allah ya riga ya mun, sai dai godiya a wajen Ubangiji. Don wannan abun ba ma wani abu ba ne. Ko da yaushe in ana yi ina jin daɗi a raina, amma abin ba ma na iya fisalta shi. Wani lokacin sai na je na zauna abin yake damuna. Wannan abu ba wai wani abu ba ne. Tun daga fitowa daga gida, inda na shigo mota kafin in fita layi, addu'a wani Allah ya kiyaye wani ba kafin ma in gani an riga an yi wannan. In ina kan titi, in ina hanya, in na sauka, to kaga wannan sai dai godiyar Ubangiji. Farko discipline ma ka fara daga gida, iyayenka. A yau ka je abu na samo ₦20 ko ₦10, to zan iya sa ₦15 zan siya mahaifiyata ko mahaifina wani abu a cikin ₦15 ɗin nan. Zan yi haƙuri in riƙe ₦5 ɗin nan. Na san wannan abun ko na zo idan na baki na ce gashi, ba ma na buƙatar ki ce min komai. Na san a zuciyarta ta ji daɗi. To wannan daɗin ta da ci, ka jira sakamakon shi. Ko da yaushe ina gaya musu wannan. Kuma dama dole sai an yi haƙuri na rayuwa, discipline. In ka zo fili kawai ga abin da ka zo yi, abin da coach ɗinka ya ce shi ne za ka yi, za ka yi. Kar ka ɗau wani abu ko ka fara buga wasa ɗaya biyu, a'a, ka ɗau kai ka zama wani, kai ga ka ba wanda ya isa ya gaya ma. To ita wannan ba haka take ba. Addu'o'in da suke yi shine suke ta biyayya. Albarkacin addu'ar ce take biye, take tafiye da mu yanzu. To kaga ba abin da za mu ce, shi yasa ko da yaushe a kullum muke gode musu.
Muke musu addu'a, tunda yanzu ba abin da za mu iya yi musu sai addu'a. Tunda a yanzu a rayuwata ba abin da na rasa irin na rasa mahaifina, na rasa mahaifiyata, sai 'yan uwa da muke tare da su. To su yanzu da suke tunanin ma wasu suna da iyayen, to in baka taimake su yanzu ba, yaushe za ka taimake su? Wanda mu har kullum in na zauna ina tunanin a yanzu iyayena ya dace su ji daɗi da ni, amma Allah da ya fi ni son su ya anshe su, ba yanda zan yi sai dai in tai musu addu'a ko da yaushe. Kullum salloli biyar ina musu, duk satin Juma'a na Juma'a sai na je wajen su na musu addu'a, na nemi alfarma wajen Ubangiji ya yafe musu zunubansu. To don haka su ma 'yan uwanmu da muke tare da su, in dai ka san iyayenka suna raye, to ka bi su sau da ƙafa, to wallahi komai na rayuwa za a gan shi daidai, babu wani mahaluki da zai ma wani abu a rayuwa in dai ka bi iyayenka gaskiya.